1447, wanda kuma ya yi daidai da 27 ga watan tara, hijira Annabi Isa alaihi salatu wassalam daga ƙasa zuwa sama, idan ya inganta a tarihi shekara 2025. Mun taru a wannan bigire domin gudanar da lakca da muhadara dangane da falalar neman halal da kuma hanyoyin neman halal, neman halal da kuma hanyoyin da ake bi domin a samu halal. Ko shakka babu, kuma yadda muka sani, addinin Musulunci ya ƙunshi ibada da sana'a. Addinin Musulunci ya ƙarfafe mu akan mu yi ilimi, mu yi sana'a. Amma za mu ga a yau a duniya babu al'ummar da suka fi jahiltar addininsu kuma aka fi samun tuɗuɗin jahilai a cikinsu kamar musulmi. Bayan kuma addininmu ya karantar da cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, mu karantar, mu tashi mu yi karatu. Sannan kuma Musulunci ya karantar da mu mu tashi mu nema. Allah maɗaukin sarki ya goya tsakaninsu. Fa idza qudiyatis salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Kaga Allah ya gwama mana da ibada da kuma sana'a. Fa idza qudiyatis sala, me aka yi? Ibada aka yi. Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Saboda haka bayan ka tsaida bauta ga Allah maɗaukin sarki, kuma Allah maɗaukin sarki sai yake bayani akan cewa sana'a sa'a. Allah maɗaukin sarki har a cikin aikin hajji ma Allah subhanahu wata'ala ya ce laisa alaikum junahun an tabdagu fadlan min rabbikum. Babu laifi lokacin da ka tashi zaka tafi aikin hajji da umara, to shikenan ka nemi wata falala ta Ubangijinka. Zaka tafi hajji da umara, ka kulle kilishinka, Malam Ahmad, ka tafi da shi, babu laifi. Babu laifi ka dan kulle dan wani abin da zaka sai. Laisa alaikum junahun an tabdagu fadlan min rabbikum. Lokacin da zaka shigo masallaci, me kake nema? Rahama da gafara da aljanna. Shi yasa ma idan zaka shigo kake cewa bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ghafir li dhunubi waftah li abwaab rahmatika. Nan ne sirrin, daga nan ake buɗe sirrin samu da kuma kasuwanci da nema da albarka da hada-hada na kasuwanci. Ka zo ka yi ibada ka kammala, za ka fita daga masallaci sai ka ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ghafir li dhunubi waftah li abwaaba fadlika. To kaga ashe kaga sana'a sa'a, sana'a taimako, sana'a addini, sana'a rufin asiri, sana'a tsayuwa da kafa, sana'a ƙarfafawa ta addinin Musulunci. Shi yasa ake so kowanne ɗaya daga cikinmu ya tambayi kansa, mu wa kanmu tambayoyi, mu tambayi kanmu. Kowa ana so dan Allah kowa ya buɗe kunnen sai tambayi kansa wannan tambayar, da iyayenmu maza da iyayenmu mata, tambayoyi guda huɗu wanda amsar za ta ƙara bayyana da ƙarfafa gwiwa a cikin bayanan malam. Me kake so? Me kake so? Kowa da akwai abin da yake so. La'alla wani noma yake so, la'alla wani kasuwanci yake so, la'alla wani kiwo yake so, la'alla wani harkar ɗinki yake so, la'alla wani kafinta yake so ya zama, la'alla wani la'alla. To ka tambayi kanka me kake so. Kada ka rayu akan tunanin wani, ka rayu akan tunaninka. Kenan kaga idan ka san me kake so, ɗauki takarda, tsara, fara aiki, yi addu'a, sai ka dogara ga Allah maɗaukin sarki. Sannan na biyu, me ka iya? Na farko ka tambayi kanka me kake so, kai za ka biyo kanka amsa. Me ka iya? Me ka iya? Ka tambayi kanka, na iya noma, na iya kasuwanci, na iya ɗinki, na iya kaza, na iya kaza, na iya kaza. Ka tambayi kanka me ka iya. Ke ba kin san me kike so, to sai ki tambayi kanki me kika iya. A misali, kin iya kosai, kin iya kuli-kuli, kin iya daddawa, kin iya toya awara, kin iya girki, kin iya abinci, kin iya kaza. Wannan abin da shi zaki samu abin da yake na halal. Sannan na uku, tambayar da za ka yi wa kanka, Wanne taimako za ka ba wa al'ummarka da wannan sana'ar da kake yi? Wanne taimako za ka bai wa al'ummarka? Ma'ana idan za ka nemi halal a nan garin Albasu, to ka san cewa me 'yan garin suke da buƙata wanda za ka taimake su da shi, wanda wannan yana ɗaya daga cikin tada ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da malamai suka fassara wa tuksibul ma'dum. Kana kallon me a garinku babu, kai kuma ka janyo ka kawo shi na ci gaba. Kaga ka kawo al'ummar ka ci gaba, sannan kuma ta hanyar wannan ci gaban shine kake samun 'yan canjin da zaka rufa wa kanka asiri. Kenan kaga me kake so, me ka iya, sannan kuma da wace sana'a zaka taimaki al'ummarka, sannan kuma wacce sana'a ce zaka tsaya da kafafunka saboda ka samu halal. Shi yasa za mu ga babu annabi daga cikin annabawan Allah da ba shi da sana'a. Yau kamar yadda malam zai gaya mana bi izni tabarakar Rahman, kowanne annabi, babu annabi shi ma zaune, kowanne annabi yana da sana'a. Zaka samu da akwai kafinta, da akwai manomi, da akwai maɗinki, da akwai 'yan kasuwa, da akwai masu yin ƙira, da akwai masu ƙirƙira, da akwai masu kaza, duka a cikin annabawan Allah azza wa jalla. To idan har Allah maɗaukin sarki ya ijiye annabawa, sannan kuma ya zamana cewa suna da ikon da za su ce wa Allah saukar mana da kaza, kuma Allah ya yi, amma sun tashi sun nema, to kaga min babi aula mu ya zamana cewa mun tashi mun yi fafutuka. Neman ba shi ne ba, yanzu kowa yana ƙoƙarin ya nemi nema, amma matsalar shine ta wacce hanya kake nema. Bayan kuma an gaya mana fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah ku kyautata hanyar nema. Da haka dai kada na cika mu da surutu, sannan kuma daman lokacin mu ya riga ya ja. Da haka zan gyala malam kawai ta su kwana, idan na ga lokacin da ya kamata na tsaye da shi ai kawai sai in rubuta masa takarda ko yawa, ba tare da na ɗebar masa mintuna ko kuma yawa fa awanni ba. Yau fatan mu Allah madaukin sarki ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Allah ya kankare kusakuran da suke cikin zukatanmu da littafin mu bi iznillah. Son samu dai zama na cewa da lecture da tambayoyin da za a rubuto kada mu wuce ƙarfe 8:30 ko yau son samu insha Allah haka muke so. Yanzu dai gashi ƙarfe 7 kusan da rabi kenan. A malam yana da kimanin ne ma fa awa ɗaya da nawa yau da rabi kenan ko. To masha Allah, fa dai tafaddal Sheikh mashkuran wa ma'jura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan bigire mai albarka a yau a Asabar kenan, wanda take a 5 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya dace da 27 ga watan tara miladiya ta 2025. Kamar yadda jiyawar haka muka gabatar da muhadara a cikin abin da ya shafi duniya, mecece duniya. Alhamdulillah, kuma aka ce yau za mu gabatar da lakca akan abin da ya shafi alkasbul halal, ko a ce alkasbul tayyib wa wasailuhu fi dinin islam, neman halal da hanyoyinsa a addinin musulunci. Alhamdulillah, dan uwa Ustaz Malam Kamal yayi muqaddima kuma ya fito da muhimman abubuwa da ake da buƙatar a ji su a cikin wannan muhadara mai albarka. A matsayinmu na musulmi waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu don bauta masa, wanda in ba manta ba jiya mun yi makamancin wannan bayani a waccan muhadara ta mecece duniya. To a lokaci guda kuma Allah ya ba mu damar wannan duniya da ya halicce mu kuma ya zuba mana dukkan abin da muke buƙata na rayuwar duniya, Allah ya ni'imta mu da su ba tare da mun biya ba.
To sai kuma Allah ya ba mu dama ya ce mu kuma ya mana wani, ya ba mu wani iko da wata ƙudura da za mu hoɓɓasa mu nemi abin da muke so. Asali ya kamata mu fahimta duk abin da muka gani a duniyan nan kyauta Allah ya ba mu shi, ba mu biya ko taro ba. Da haka duk wani arziki na Allah a wannan duniyar Allah ya saukar da shi kyauta. In ka ga ka sa kuɗi ka siya, wani ne ya riga ka ɗauka, shi kuma sai ya ce ba zai baka ba sai ka biya. Amma asali duk abin da Allah ya mana na ni'ima, tun daga kan iskar da muke shaƙa da numfashinmu zuwa abin da Allah ya tsaga wannan baki ya ajiye masa kuma wata jaka a cikin ciki wadda ta bakin za ta shiga zuwa gare shi, to Allah subhanahu wata'ala ya ba mu wannan abin kyauta ne. Allah bai nemi haraji daga gurin kowa ba, haka Allah ya saukar da kaɓakin arziki. Shi yasa jiya a lecture da muka yi, in ba a manta, mun yi magana akan duniya, muka kawo ayoyin da Allah ya dinga kwatanta duniya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard. To dama abin da yasa jiyan ban tafi kan bayanin akan nabatul ard ba, ko tunda mun yi magana akan alakar duniya da ruwa. To kuma Allah yana gama kwatanta duniya da ruwa sai kuma ya ce nabatul ardi, shukokin da suke ƙasa. Saboda bacin duniya da kuma ruwan da Allah ke zubarwa a ƙasa a cikin duniyar, to abu na gaba shine nabatul ardi, shine shukokin da suke fita daga ƙasa bayan saukar ruwan, wanda su kuma wajibi ne ɗan adam ba zai iya rayuwa ba sai da su, su ne abincinsa. To da haka shi yasa Allah ya dinga gwamutsa wannan nabatul ardi din a cikin ayar, saboda ya nuna mana wannan shukoki da Allah yake saka suke fitowa, to wannan suna da alaka da abincin da muke ci da dabbobinmu. Wanda alhamdulillah dukkan ku nan garin manoma ne, bana buƙatar sai na yi bayanin irin ayoyi na Allah da mutum in ya je zai gani a gonarsa, ya ga waje filin Allah fital babu komai, ya zo ruwan sama ya sauka guri ya danshi, ya zo ya saka iri ya shuka, ya yi iya abin da zai a matsayinsa na ɗan adam, ya bar wa Allah sauran, sai kuma ya zo ya ga mamakin yadda Allah ta'ala zai masa wannan. To wannan dai yana cikin ni'imar Allah wadda Allah ya bamu komai a duniya kyauta, sai kuma ya ce mu tashi mu nema mu aiki mu samu. To wannan yana nuna mana cewa neman halal yana da alaƙa da abin da za mu kai baki mu ci, sannan kuma me don mu rayu, mu ci don mu rayu. Kenan asali Allah ya ba mu damar mu nemi halal ne saboda halaliyan nan ta zama ita ce abin da za mu kai, abin da za mu kai cikin bakinmu da kuma iyalinmu don mu rayu. Shi yasa malamai masu hikima suke cewa ka kasance cikin wanda ka zamto wanda kake ci don ka rayu, ba kake rayuwa don ka ci ba. Mutane sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda su ‘yan mu ci ne don mu rayu, an fahimta? Akwai kuma waɗanda ‘yan mu rayu ne don mu ci. To idan ka kasance kana rayuwa ne don ka ci, to insha Allah za ka samu rayuwarka za ta samu matsala. Domin kullum tunaninka da burinka ya za in samu don in ci, ka zama ɗan bautar ciki kenan. Duk abin da ka samu ya zan samu saboda abinci, abinci, in ka taɓa mutum abinci, kaza kaza abinci. Amma in ya zama tsakaninka da abinci kawai kana cinsa ne don ka rayu, saboda in baka ci ba za ka mutu. Idan ka rayu kuma manufar rayuwarka jikinka ya samu ƙwarin da za ka tinkari ibada da bautar Allah. To sai zamto tsakaninka da abinci kawai yana toshe maka wata kafa ta yunwa don ka samu dama da ƙwarin gwiwar bautar Allah da sauran abubuwa na duniya. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu hanyoyi waɗanda za mu tashi mu nemi halal, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iyakoki da abubuwa na haramce-haramce. Allah ya ce ya mana iyaka da su kada mu kusance su. Kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, ala wa inna likulli malakin hima, ala wa inna himallahi maharimuhu. Ko cewa dukkan wani sarki yana da shinge, mai shinge yana da iyaka, cewa nan daga nan zuwa nan shine ƙasar da nake mulka, da haka duk abin da ba wannan ba to ya fita daga cikin mulki na.
Wanda kuma duk ya shigo nan to ba wanda ya sai mun iko da shi saboda ƙasa ta ce. To himallah, shingen Allah, iyakar Allah, maharimuhu shine kar ka tsallake abubuwan da ya haramta maka. To da haka sai Allah ya ce kaza halal, kaza haram, kaza halal, kaza haram, kaza halal, kaza haram. Wannan kuma shine bambancin mu da kafiri, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini ce, aljanna kafiri ce. Saboda shi mumini duniya ta zamto kurkuku a tare da shi, saboda an mishi iyakoki, an bashi ka'idoji da dokoki, an ce kar ya tsallaka. Shi kuma kafiri bai ma yi imani da ubangijin da ya sa wannan dokokin ba, balantana ya bi su. Da haka shi da abin da ya zo masa a duniya kawai zai ɗauke shi ya yi shi ne. Da haka shi a ta fuskar neman halaliyarsa ba ma ya kallon me zai yi, me zai samu, ta ina zai samu, baya kallon wannan. Mafhumun hada? A bayan wannan, abu na farko da za mu fara faɗa a cikin muhadara shine, tunda mun ce alkasbul halal, alkasab shine nema, alkasb shine nema, ko kuma abin da hannu ya tsururuta ya samar. Shi yasa Allah yake cewa bima kuntum taksibun, ko saboda abin da hannunku ya aiwatar. To an alakanta alkasab da hannu, cewa abin da hannu yayi, saboda asali duk abin da ɗan adam yake yi a rayuwa, duk jikin ɗan adam baki ɗaya, babu abin da ya kai hannu ba da gudunmawa gurin rayuwar ɗan adam. Ma'ana idan ka kalli jikinka duka, babu abin da ya kai hannu muhimmanci wajen taimakawa ayyukan jikinka. Shi yasa rashin hannu a jiki yake iya zama mafi munin, wato ainihin mafi munin gaba da mutum zai rasa a jikinsa, wadda za ta ba shi dama ya zama miskini. To wannan ya jawo za mu ta'arifi ko mu faɗi menene ake nufi da alkasbu tayyib ko alkasbul halal. Idan aka ce alkasbul halal ko alkasbu tayyib, yana da ta'arifi wanda malamai suka ce alkasbu tayyib huwa ma kana masdarun ko min masdari halal wa bi dariqatin mashru'a wa khala min al-ghash aw az-zulm. In aka ce alkasbu tayyib, nema na halaliya, nema na abu mai kyau na halal, shine abin da ya kasance min masdaril halalin, tushen abin ya kasance na halal ne, wa bi dariqatin mashru'a, kuma an samar da shi ta hanyar da shari'a ta yadda, sannan kuma wa khala min al-ghash aw az-zulm, ya kuɓuta daga duk abin da ya shafi zalunci da algus. To wannan za a kiran sa, iya kiransa da alkasbu tayyib, ko a ce da shi alkasbul halal, wato neman halaliya. Sannan malamai suka yi bayani, tunda kalmomi biyu muke amfani da su, alkasbu wal halal, shin akwai wani bambanci tsakanin alkasbu da kuma alhalal ko babu? Da haka malamai suka ce in kana so ka san bambanci tsakanin alkasbu da alhalal, to alhalalu shine ma udhina fihi shar'an, shine abin da a shari'a aka yi izini da a same shi, aka yi izini aka yadda ka neme shi. Amma tayyib, amma shi abin da yake mai kyau shine ma khala min kulli shubahatin, abin da ya kuɓuta daga dukkan shubaha, au adan ko cuta, au zulmun ko kuma zalunci. Wa zukiya biniyatin tayyiba, kuma sannan aka tsarkake shi da niyya mai kyau. Da haka kenan at-tayyib a'ammu min al-halal. Ta yiwu kaza halal ne amma ba mai kyau ba, ba mai daɗi ba. Amma duk abin da ya zama at-tayyib, to dama kafin ya zama at-tayyib ya zama halal. Shi yasa Allah ta'ala a kiran da ya dinga mana Qur'ani sai dinga mana kira zuwa ga abin da yake at-tayyib. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Allah sai dinga kira ku ciyar daga abu mai daɗi, saboda asali shari'a dan ta nuna maka cewa tana da haƙƙi akan hatta lafiyarka, to sai Allah ta'ala sai ya haramta mana duk abin da yake mara daɗi ko da asalin sa halal ne. An fahimta ko? To wannan yana daga cikin tarifin da malamai suka yi wa alkasib. Wasu kuma suka ce alkasbu tayyib huwa tahsilul mal min masadir shar'iyya, shine samun dukiya, mutum ya riski dukiya ya kai zuwa ga samunta daga wani tushe wanda shari'a ta shar'anta, waqfan li ahkami shar'iyyatil islamiyya, ta hanyar tsayuwa da hukunce-hukuncen shari'a ta musulunci, ba'idan ani zulm, ma'ana ya zama yayi nisa da dukkan wani zalunci, awil ghushi ko algus, Aw istighlal aw khiyana, ko kuma abin da ya shafi ha'inci da kuma tauyewa. Wa yashmalu dhalika jami'ul mu'amalati tijariyya, neman halal ya tattara dukkan abin da ya shafi mu'amaloli na kasuwanci, allati ta'tamidu ala sidqi wal amana, wanda ya dogara akan gaskiya da riƙon amana. To wannan shine abin da malamai suka yi bayani akai. Abu na gaba shine a yadda Alƙur'ani da sunnar manzo Allah sallam suka kawo mana dalilai akan halaccin neman halal. Allah subhanahu wata'ala ya fara gaya mana a cikin suratul Mulk, yace huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Ko Allah tabaraka wataala shine wanda ya hore muku wannan ƙasa, ya shimfiɗa ta a gare ku mai yalwa, famshu fi manakibiha, ku tafi a cikin sassanta, wa kulu min rizqihi, kuma ku ci daga arzikin Allah subhanahu wata'ala. Wannan inda abin da yake nuna mana shine Allah shi ya hore ƙasa kuma shi ya hore arzikin da ke kanta, kuma duk wannan Allah ya yi ne dan mu. Duk abin da kaga Allah ya ajiye a ban ƙasa maslahar ɗan adam ce, saboda ya ce walaqad karramna bani adam. Sannan babu wanda ya fi cin moriyar abin da ke ban ƙasa na arzikin Allah irin ɗan adam, babu shi. Shi yasa ma an ka kalla sai ka ji zuciyarka tana raya maka kamar ma duk halittun Allah ma rakiya suka yi, kai kaɗai kake cin arzikin Allah. Saboda baka iya tunanin ashe dabba ma tana ci daga arzikin Allah, ba kasafe ka fiye tuna wannan ni'imar ba, ka fi tuna cewa kai kake karuwa da ni'imomin Allah subhanahu wata'ala. To me ya jawo? Saboda kai ka fi cin moriyarsu, kuma su abubuwan da ba kai ba na sauran halittu tare da akwai arzikinsu, amma su ma kuma suna cikin arzikinka. Kenan su ci arzikinsu, kai kuma ka ci su. Ko ba haka bane? Kaga kenan kai ka fi amfana, tunda idan akuya ta ci abinci ta ƙoshi ta yi nama, kai kuma naman nata shine abincinka. To wannan na nuna mana cewa wanda ya fi kowa cin moriyar arzikin Allah a ban ƙasa shine ɗan adam. Shi yasa ba min babi aula ɗan adam ya zama mafi godiya ga Allah fiye da sauran halittu. Saboda haka Allah ya gaya mana wannan a cikin Alƙur'ani dan ya zama dalili ne akan abin da ya shafi neman halaliya. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin hadisin, Allah ya ƙara gaya mana a cikin suratul Baqara, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah madaukin sarki ya halatta kasuwanci ya kuma haramta me? Ya haramta cin riba. Sannan Allah subhanahu ta'ala yake gaya mana game da abin da ya shafi wato nema. Allah ya alakanta neman halal da ibada. Da Allah ya mana bayani akan sallar Juma'a da yadda ya kamata mutum, sifar yadda ake so mutum ya ɗabi'antu a ranar Juma'a har zuwa masallaci, sai Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Idan aka idar da sallah, aka gama sallah, to ku watsu a ban ƙasa, wabtagu min fadlillah, kowa ya je ya nema daga falalar Allah, an ba ku dama, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake mana bayani game da abin da ya shafi muhimmancin neman halal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma akala ahadun ta'aman qattun khairan min an ya'kula min amali yadihi, wa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi. Annabi ya ce babu wani abu, babu wani ɗaya daga cikin ku da zai ci abinci da ɗai mafi alkhairin abin da zai sa a bakinsa na abinci sama da a ce ya ci daga abin da hannunsa ya samar, ma'ana sana'ar hannunsa ta samar. Ya ce hakika annabi Dawudu alaihi salam ya kasance yana ci ne daga aikin da hannunsa ya yi, domin ya kasance makeri ne. Allah ya ce da shi wa alanna lahul hadid, to kuma kira da hannu ake yin ta. Wannan yake nuna mana babu wata sana'a neman halal da take da falala a musulunci sama da sana'ar hannu. Abin da mutum yake da hannunsa ne yake aiwatarwa, to wannan ya fi albarka, ya fi daraja da matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Banda wannan, shari'a ta nuna mana neman halal ya haɗa da abubuwa kamar haka. Na farko, almalul halal, dukiya ta halak, mutum ya nemi kuɗi na halal. Na biyu, at-ta'amul halal, mutum ya nemi abinci na me na halal. Na uku, al'amalul halal, mutum ya yi aiki na halal wanda babu haramci a ciki. Sannan na huɗu, at-tijaratul halal, kasuwanci na halal. Sannan abu na biyar, Al-mu'asharatu zawjiyatul halal, rayuwa ta auratayya ita ma ta hanyar halal. To wannan su ne abubuwan da duk ɗan adam ɗin da yake sa'ayi da kai komo wajen nema, in kai magana ya ce maka nema nake, to ba zai wuce ɗayan abu biyar ɗin nan ba. Ko yana neman kuɗi, ko yana neman abinci, ko yana neman aiki, ko yana neman kasuwancin da zai dogara da shi na yau da kullum, ko yana neman aure. To duk waɗannan shari'a ta ce to dukka neme su ta hanyar halal. Da haka wannan shine alkasbul halal wanda ya tattara waɗannan abubuwa. To a game da abin da ya shafi sana'o'i, amaliyatul lil kasb, wato ayyukan da ake dan a nema, malamai sun ce waɗannan abubuwan suna da yawa, amma daga ciki ga kaɗan daga ciki abin da malamai suka kawo shine suka ce anwa'ul kasbu tayyib, rabe-raben nema na neman halaliya. Malam ya ce waɗannan abubuwan za a iya raba su zuwa ga wato nau'o'i kamar haka. Na farko akwai al'amalul yadawi, aiki na hannu, shine kazzira'a was sina'a wal harful yadawi wa tijaratul mashru'a. Duk wannan yana cikin al'amalul yadawi, duk abin da mutum zai aikata da hannunsa ya nemi halal, to shine abin da yafi fifiko a musulunci kuma yafi albarka har ta a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan banda wannan, na biyu shine alwazaiful mashru'a, ayyuka wanda suke shari'a ta yadda a yi su, mithlu ta'lim, kamar karantarwa, cewa na malamin makaranta ne zai karatu, zai karantar da ɗalibai a biya shi albashi, wannan shi ma nema ne. Wa tibbu, da likitanci, ko wal handasa, da aikin wato ainihin da aikin ɗamara, ce ko ɗan sanda ko soja ko immigration, duk dai wani abu da ya shafi aikin ɗamara, shi ma wannan mutum zai iya shiga ya yi aiki wa hukuma ko gwamnati a dinga biyansa, wannan shi ma neman halal ne. Wal muhasaba, da abin da ya shafi wato abu na hisab, mutum ya zama yana yin wani abu na aikin kwamfuta ana biyansa. Wa ghairiha min alwaza'if allati la tatadammanu ayi mukhalafatin shar'iyya, ma'ana da wani wannan na daga cikin ayyukan da ba su ƙetare iyaka ta shari'ar musulunci ba. Nau'i na uku daga cikin nau'o'in neman halal akwai anwa'ul halal, wato at-tijaratul halal, shine kasuwanci na halal. Mutum ya zan ko yana fatauci, ko ya je can ya sai, ya je can, ya je can. Duk wanda ya ci gadon mahaifinsa bayan ya rasu, me ya ci? Halal ya ci. Sannan alhibat, kyaututtuka, kawai a ɗauki kuɗi a baka kyauta, ko wani ya kira ka ya baka jari, ya sunan wannan abin? Halal. Wasadaqat, ko a ɗauki sadaka a baka, wannan duka yana daga cikin wato ainihin halal, amma idza kana masdaruha mashru'an, idan tushen abubuwan nan ya kasance abin da shari'a ta yadda da shi ne. Kyauta da dukiyar haramun, idan wanda aka bawa ya san haramun ne, ba ta zama halal a gare shi. Sadaka da dukiyar haramun, idan wanda aka bawa ya san wanda ya bashi sadakar ba ta hanyar halal yake samun kuɗi ba, to haramun ne ya ci wannan sadakar. Shi yasa malam ya ce idza kana masdaruha mashru'an, in ya kasance tushiyar inda kuɗin ya fito ya kasance wato a shari'a ta yadda da wannan. To kuma abin da ya kamata mu sani shine dukiya a raɗin kanta, kuɗi a raɗin kansa shi kowane irin karansi ne, mu a nan Najeriya mu ce naira kenan. To kuɗi a tsurarsa in ka ɗauke shi babu haramci a kansa shi kuɗin. Hanyar da aka sarrafa kuɗin su suke halatta shi ko su haramta shi, amma kuɗi a tsurarsa babu ruwansa, bai da laifi. Kamar dai duniya ce jiya da muka ce kamar ruwa ce, saboda shi ruwa idan ka zuba gishiri shine zai maka ɗaci, in ka zuba sukari sai maka zaƙi, amma a raɗin kansa ruwa shi bai da laifi. To haka kuɗi yake. Da haka yanzu idan ka ɗauko kuɗi na wanda ya je ya sha wahala ya kasuwa ya zo ga uwar kuɗinsa ya ajiye, sannan kuma ka ɗauko kuɗin ɗan fashi da ya je ya fashi a gidan wani ya zo ya ajiye, kuɗin a raɗin kansu ba su da laifi. Halaccin wannan kuɗin ta hanyar halal aka same su, haramcin wannan kuɗin fashi aka yi aka kawo su. Da haka yanzu da ɗan fashi zai fashi, sai ya zo bayan ya yi fashi sai ya je kasuwar da ake sai da waya, sai ya sai sabuwar waya ta 100,000 a cikin kuɗin da ya fashi. Yanzu wannan kuɗin 100,000 da ya miƙa wa mai sai da waya, shi mai sai da waya kuɗin sunan su halaliya a gurinsa. Zai je ya ci gaba da mu'amala da su, kuma shiga su cikin jarinsa ba zai tauye albarkar jarin ba, saboda shi sana'a yake, aka zo gurin sana'arsa aka yi siyayya. Yanzu haramcin wannan kuɗin yana kan ɗan fashin da shi ya san inda ya samo su ya zo ya siyayya da su. Shi yasa za mu ga mu'amalar mu da take jujjuyawa tsakanin kuɗi, su bar hannun wannan su je hannun wannan, to a wannan tafiyar da suke a nan kowa yake kwasar rabansa, ko na zunubi ko na lada.
In sun zo hannuna, in na halal ne, Allah ya min albarka na samu lada. In na haram ne, kan su bar hannuna suna ina da zunubi. To da haka haka kuɗi suke tafiya ta fuskar mu'amala, ba sa halatta kansu ko su haramta kansu, sai dai a halatta su ko a haramta su dogaro da hanyar da aka same su. Allah ya sa an fahimci wannan. Sannan abu na gaba shine al-mu'amalatul maliyya al-mashru'a, shine mu'amala na kuɗi wanda suke na shari'a, shi ma duka ana neman halalta wannan hanyar. Mithlu al-musharaka, ko kamar musharaka. Mai al-musharaka shine ash-sharika, ko a zo mutum ya kawo dukiyarsa, ni ma an kawo tawa, mu haɗa mi kasuwanci. Wal mudarabatu shar'iyya, ko mudaraba. Mudaraba a babun fiqh shine mutum ya zo a yi mudaraba, ni ina da kai kana da jari, ni kuma na iya kasuwa. To tunda ni iya ƙwarewa ta iya kasuwa ba za ta kawo min kuɗi ba saboda ban da jari, kai kuma jarinka ba zai taɓa haɓaka ba tunda baka iya kasuwa ba. To sai na yi amfani da ƙwarewa ta, kai kuma kai amfani da dukiyarka, sai mu haɗu mu nemi riba akan wannan dukiyar. Wannan shine mudaraba. Da kuma sauran abubuwa waɗanda suke iya bayuwa zuwa ga halaccin kuɗi. To wannan a taƙaice shine malamai suka raba abin gida biyar, wanda kowanne ƙarƙashin sa mun ji misalansa. Kuma in ka kasa rayuwar ɗan adam ta fuskar neman halan gaba ɗaya, baya fita daga cikin waɗannan abubuwan. Ko ya zama manomi ne, ko sana'a yake, in an ce as-sana'a shine sana'ar hannu, saƙa, jima, wanki da guga, shushaina, duk wannan shine as-sana'a. Sai kuma at-tijara, kasuwanci, ko kuma mutum ya zama malamin makaranta, ko ya zama likita, ko ya zama jami'in tsaro, ko ya zama mai aikin alhasub, abin da yake da alaka da technology da abubuwa na internet da sauransu. To duk waɗannan abubuwan su suke bayuwa zuwa ga neman halaliya. To sai malai ce dawabitul kasbu tayyib, wato wasu ka'idojin da neman halal yake cikawa kafin ya tabbata neman halal. Yace lallai tabbas idan ana so nema ya zamto na halak wanda shari'a ta yadda da shi kuma ya zama tayyiban mai kyau, to labudda sai ya kasance ya cika waɗansu dawabit daga cikinsu. Na farko, ya kasance aikin ko kasuwancin a raɗin kansa mubahatan ne shar'an, halal ne a shari'a. Shi aikin da zaka ya kawo kuɗin, kafin a ce kuɗin na halal ne ko na haram, aikin da kai ya kawo kuɗin ya zama mubahi ne. Me mubahi? Shine abin da yake halal asali. Da haka shi yasa noma halal ne. Yanzu ba wanda zaka je ka titse shi ka ce ba ni hujja a Qur'ani ko hadisi da noma ta zama halaliya, ko da kiwo ya zama halaliya, ko saboda abu ne ma'ruf, babu shubuha akan wannan halaliya ne. To wannan idan sana'a ta saba ma wannan, to alkasbu ba zai zama halal ba, sai dai zama kasbul haram. An fahimci wannan? Saboda haka wajibi ne ya zamto neman mutum ya wato ainihin kuɓuta daga abin da yake na haramun, ko kuma ake ganin abin nan ba na halaliya ba ne. Da haka baya yiwuwa mutum ya aiki na abubuwan da suke na haramun wanda Allah ya haramta kuma ya samu kuɗi da su kuma ya ce wannan. Kamar misalin me? Kamar mutum ya ce yana sana'a sai da giya, ko kuma yana cin riba a kasuwanci. Kawai dukiyarsa ta riba ce, ya baka bashi ka ƙara mishi kuɗi, kamar yadda jahiliya suke yi. Allah ya gaya mana cikin Qur'ani yake cewa Yahuda da Nasara sun kasance suna cin riba. Inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna an sabilillah. Shine kawai mutum sai ya zo Allah ya bashi tarin dukiya, sai ya zauna ba inda yake fita. Aikinsa shine ka zo ya ranta ma 10,000 ka ƙara mishi 5,000 in ka zo biya. Shine aikinsa. Kaga wannan riba ce. Allah kuma ya ce la ta'kulur riba ad'afan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tashkurun ko tuflihun. Allah kuma ya gaya mana ya ce innal ya ce alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Hatta kai saboda girman sha'anin riba, duk Qur'ani babu inda Allah ya ce zai fito na fito ya yaƙi, ya yi rigima da ya yaƙi da wanda yake aikata wannan laifin in ba riba ba. Fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Masu cin riba Allah ya ce in ba za ku bari ba, in ba ku bari ba, to ku tuna ku ɗauki ɗamarar yaƙi da Allah. To wannan shi ma yana ciki. To haka duk sauran sana'a wadda take iya bayuwa zuwa ga neman haramun. Ba zan manta ba, kwanaki wani ɗan uwa yake min tambaya akan sana'a da ya ji na yi wata magana makamanciyar wannan, sai yake cewa ina tunanin ma huɗubar juma'a ce. To sai yake cewa ai Dan Allah a bashi wannan magana ta mai tasiri a ransa, amma gaskiya shi sana'arsa shine yana tura fina-finai ne a gurin caji da gurin downloading. Yaya matsayin wannan neman nasa? Shin wannan sana'ar ta tura wa mutane fina-finai suna kalla halal ce ko haramun? Ko akwai garari a cikinta? Akwai sana'ar da tsantsar ta halal ce, akwai sana'ar da baka buƙata a ce ma haram ce, akwai sana'ar da kuma akwai garar a ciki. To wannan sana'ar da wannan mai tambaya ya tambaya akai tana cin abin da yake garar. Me garar? Shine abin da yake akwai garari. Ta yiwu mutum ya surviving, ta yiwu mutum kuma ya afka cikin bala'i. Ko ba haka ba ne ba? Tunda asali mun san hukuncin kallace-kallace, mushahadatul aflam, fina-finan na akwai wanda zaka kalla mubahi ne, halal ne, baka da zunubi kamar yadda baka da lada, saboda wataƙila baka kalla abin da zai bayu zuwa ga zunubin ba. Misali akwai aflam da za a zo a shirya, akwai irin Tom and Jerry na yara don a ɗan ɗebe musu kewa, ko ba haka ba ne? Akwai fina-finai don a shirya a gaya maka tarihin wata daula da ta shuɗe don ka gane yadda musulunci ya gwagwarmaya, irin su fina-finan da Daular Usmaniya, irin su tarihi da ake na sahabbai. Kaga waɗannan abubuwan duka mushahadatul aflam ne, amma kuma mubahat ne, tunda babu wani abu da yake allazi adda ila tahrimi. Amma fina-finan tsiraici da tabarruji da series series da clip clip, mata kuna ji na ko? Yawwa, da Labari Na da Gidan Badamasi da Daɗin Kowa da Jamilu da Jidda da menene, da Wata Bakwai da kuma me, da allura me, allura cikin ruwa. To amma dai cikin wuta ne dai ga sunan yanzu in ka basu wallahi sai ƴan yatsunka ba za su iya kirgo maka abin da za su gaya maka. To waɗannan duka sai ya zamto sana'arka shine tura waɗannan fina-finan da za su je, na farko ga haramci, na biyu ga ɓata lokaci, na uku ga almubazzaranci, saboda kuɗi aka biya aka tura. To ya matsayin kuɗin da aka baka ka wannan? Da aka ma'ajiye wannan a ƙarshen lakca a samun ne inda wanda zai ba mu fatawa a kai, in babu mu kuma sai mu cike maganar. Me hukuncin mai downloading ɗin fina-finai wanda ƙarƙashin wannan ta yiwu fa har da fina-finan da ba su dace a kalla ba yake tura wa mutane? To ya matsayin wannan? To kafin mu waiwaye abin a ƙarshe, in ma na manta dai a tuna mu insha Allah. To da haka waɗannan duka suna cikin abubuwan da shine sai ya cika wannan sharaɗin. Na uku daga cikin dawabit ɗin shine an yakuna al-kasbu ba'idan anil ghashi wat tadlisi wal khida. Ya kasance shi wannan neman ya kuɓuta daga dukkan abin da ya shafi algus. Duk wani neman halal da ya zamto akwai algus a ciki, to wannan neman halalin ya zama mai, ya zama haramun, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ghashana falaysa minna. Dukkan wanda ya mana algus to baya daga cikin mu, baya daga cikin mu. Sannan abu na uku shine Allah ya kuna fil kasbi dararun ala al-akharin. Kada ya zama a cikin neman akwai cutarwa ga wasu. Ya ce ya zamto sana'arka amma tana iya cutar da wani. Wa zai ba mu misali? Sana'a ce amma kuma wani na cutuwa. Da haka fala yajuzul ihtikar aw raf'il as'ar bighairi mubarrir aw at-tala'ib fil awzan wal mikal ko wal makayil. Misali yanzu mutum ne yana sana'ar markaɗe, injin markaɗe, ƙara injin markaɗe. Shin ƙaran nan ta injin markaɗe da take cutar da maƙocinsa in ya kunna ta kas, wannan ya bayi zuwa ga wannan sana'a ta zama kuɗin haramun da yake samu, ko wata ko bata zama ba? Na'am, ya zama haramci ko bai zama ba? Eh, ba haramci ba ne, amma gashi mala ya ce Allah ya kuna fil kasbi dararun alal akharin, kai ya zama akwai cutar da wani naka a cikin sana'arka. To a nan gurin darar da ake nufi ba irin wannan ƙara ko wani abu ne maka, a abin da ake nufi shine a cikin sana'ar zaka cutar da wani, shine kamar tauye mudu. Ba Allah ya ce da mutanen Annabi Shu'aibu wala tanqusul mikyal wal mizan ba? Ai shine wannan addur din, cutar da mutum yayin da ya awo a gurin ka, ka tauye masa haƙƙin abin da ya siya. Shi yasa a nan malam ya ce wattala'ib fil auzan wal makayil, wasa a cikin ma'auni da kuma sikeli. Mutum ya dinga wasa da wannan, baya tsayawa ya cika wa mutane abin awansu, wanda Allah ya kifar da al'umma ya halakar da ita akan iya wannan zunubin shi shi kadai. Sannan na gaba daga cikin dawabit, malam ya ce Allah ya taharra al-muslimu as-sadaq as-sidq wal amanatu fi mu'amalati al-maliyya. Afwan, ba Allah ba ne, an ya taharra.
Musulmi ya samto ya lazimci gaskiya da amana a cikin dukkan mu'amalarsa ta kuɗi. Faqad qala annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa attajiru saduqul amin, ko ɗan kasuwa mai gaskiya mai amana, ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada, yana tare da annabawa da siddiqai da shahidai ranar alkiyama. Hadisi ne Imam Tirmidhi da annabi ya faɗi wannan. Ashe kenan ka tsaya akan neman halaliyarka kaɗai, babu haramun, wannan kaɗai zai iya kai ka aljanna. Ya zamto ka kiyaye halal, duk abin da yake na haram a dukiyarka ka kuɓutar da shi, babu shi a ciki. Kaga wannan wato kafin ka samu wanda zaka iya samun dukiyarsa ta kuɓuta daga wannan sai an tona. Akwai cikin mutane amma dai ɗaiɗaiku ce dukiyarsa rankata kaf ba zai iya tuna haramun a cikin dukiyarsa ba, duka halaliya ce. Kaga madalla da wannan dukiya. Sannan alkasbu tayyib, neman halal yana da bambanci tsakaninsa da alkasbul khabith, shine neman haram. Wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne, wannan halal ne, wannan haram ne. To ta ya za mu gane alfarqu bainal kasbu tayyib wa kasbul khabith? Ya za mu bambance tsakanin neman halal da kuma neman haramun? Malam ya ce shi alkasbu tayyib yuhaqqiqu albarakatu fil mal, yana tabbatar da albarka a cikin dukiya, wa rahatun nafs, kuma yana bawa zuciya farin ciki da nishadi da nutsuwa. Duk mai neman halal zaka samu bai da damuwa, amma duk wanda har kalla ta haram yake ciki kullum zaka samu a cikin tashin hankali yake. Yanzu da Allah zaka hada mai sana'ar sai da rake ko mai sana'ar sai da yalon bello da mai harkar koken da wiwi, nutsuwar su ɗaya ce? Ba ɗaya ba ce. Shi wancan zaka ga gaba ɗaya sana'arsa a munafurce yake yin ta, saboda ya san a dokance ma sana'ar tasa menene, haramun ne. Da haka za ga harƙallar ana yin ta a ɓaɓɓoye, a munafunce. Amma mai rake da mai yalo da mai kaza in ya fito baya jin tsoron shi kowa, baya jin shakkar kowa, bal ma murya yake ɗagawa yana sai rake, kowa ma ya ji shi, ko ba haka ba ne ba? To kaga wannan shine bambanci tsakanin neman halal da neman haramun. Sannan waridallah, da kuma yardar Allah, kamar yadda annabi ya faɗa, attajiru sadiqul amin ma'an nabiyina. Kaga Allah ba zai haɗa ka da annaba ba sai ya yarda da kai. Da ka yardar Allah na cikin neman halal. Sannan wa yanfa'u sahibu fi dunya wal akhirah, ma'abocin neman halal zai amfana ne duniya da lahira, domin zai samu lada a ranar lahira cewa ya tsayo akan neman halaliyarsa a duniya. Wannan fa mu zo magana sadaka ya ciyar ko bai ciyar ba, a'a, iya tsare halaliyar bai haɗa ta da haramun ba, wannan zai bashi alkhairi a ranar lahira. To ina kuma ga a ce bayan ya samu halaliyar kuma ya tafiyar da ita ta hanyar da Allah yake so. Kaga wannan nurun ala nur kenan ko? Sai ya ce malai ya ce ammal kasbul khabith. Kaji wannan duka neman halal ne yake kawo wannan alkhairan. Ka samu albarka a cikin dukiyarka duk kankantarta, ka samu nutsuwar zuciya da farin ciki, ka samu yardar Allah, sannan dukiyar ta amfane ka duniya da lahira. Amma nema na haram yu'addi ila muhiqqul baraka, yana wato kaiwa zuwa ga tauye albarkar dukiya duk yawanta. Wallahi thumma tallahi, duk yawan ribar da kake samu a neman ka, idan neman nan na haramun ne, wallahi ba za ka ga tasirinta ba, wallahi ba za ta amfane ka ba. Wannan alkawari ne na Allah kuma yana faruwa. Kuma ka je ka tambayi wanda yake kan wannan gwadaban me ya iya morawa ko ya tsinana wa kansa, kuma ko ya tara abin ba zai mutu ba sai Allah ya mai da abin nan ba komai ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya ishe mu misali, musamman mu da muke a Najeriya, ƙasa irin Najeriya wadda Allah ya jarabe mu da shugabanni wanda ba abin da suka sani sai aljihunsu. Ka je ka kalli ɗan siyasa bayan ya hau mulki ya riƙe kujera shekara 4, ka je ka kalli rayuwarsa bayan shekara 5 ko 10 bayan gama mulkinsa. In aka ce da kai ya riƙe wannan kujerar ba za ka sai ka yi mamaki. Ta za ka yi ƙarya ne. Saboda me? Saboda ba dukiyarsa ba ce, ya saci kuɗin al'umma. Ya gina rayuwa, ya gina gida, ya sai motoci, ya sai gidaje, ba ma a cikin ƙasa ba har waje. Amma yanzu babu komi. In ku Allah ya wanzar da dukiyar har ya mutu akwai wannan dukiyar, to Allah ya mai talala ne saboda ya ba wa magadansa dama su yi almubazzaranci, su saba wa Allah da dukiyar, shi kuma ya ci gwala-gwala a cikin kabarinsa. Shi yasa yana daga cikin haɗari da munin tara dukiya haramun shine bi babu ake yi. Na farko, ka amsa tambaya akan dukiyar a cikin a ranar a lahira, Saboda ka same ta ta hanyar haramci. Na biyu, ka ci ƙaniyarka lokacin da 'ya'yanka kuma suka ɗauki dukiya suke barna da ita. Kaga azaba biyu kenan. Shi yasa daga cikin abin da duk wanda Allah ya hore masa dukiya ya kamata ya zo na yi tunani shine, ita fa sharrin dukiya shine kai ka tara ta, kuma wanda za su ci daban, kuma kai za a tambaya akai. Ka tara musu su kashe, ka amsa kwayari da tambaya akai, ba su da suka kashe ba. Suna ci ana tambayar ka. An fahimci wannan? Shi yasa babu alkhairi ga ɗan adam da Allah ya bashi dama a duniya irin ya tsaya ya ci moriyar wannan rayuwa gurin taimakon addinin Allah da bayin Allah da abin da Allah ya bashi. Wannan shine mafi girman nasara. Wallahi da za a taso wanda suka mutu su dawo da rayuwarsu a yanzu, kuma sun samu dama a duniya, Allah ya ba su arziki, da za a dawo da su a ba su dukiyarsu, ba wanda zai yadda ya faɗi ya mutu ya bar kwabo ko sisi a duniya. Wallahi sai ya karar da shi. Fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, sai ce me? Fa asaddaka. Kun ga bai ce fa usalli ba, bai ce fa asumu ba, bai ce duk bai kawo aikin nafila da ibada, sai ce fa asaddaka, saboda ya leƙa ya je ya ga tasirin sadaka da amfaninta. Amma mai walan yu'akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah ba zai taba jinkirtawa wata rai ba idan ajalinta ya zo. Allah ka ba mu ikon sarrafa dukiya ta hanyar da ta dace. Sannan bayan wannan, sannan wa yurathul qalaq wal ittirab, yana haifar da kuncin zuciya. Duk wanda yake cin haramun ko neman haramun za ga bai da nutsuwa wallahi. Na farko dai ƙiban nan da ake a ɗan yi dumurmur ba za ka ga yana yi ba, saboda galiban mu lura duk wanda ya hau hanyar neman haramun to Allah baya shiryar da shi wajen tafiyar da dukiyar ta hanyar halaliya. Zaka samu yadda ya same ta a haramce haka zai ci ta a haramce. Da haka sai ya zamto dai ɗayan abu uku, ko shan giya, ko bin mata, ko caca. Saboda dama dukiyar ba a samo ta ta sos mai kyau ba, naka ba za ta fiye da ita ta hanya mai kyau ba. Sannan yana kuma jawo fushin Allah, sannan kuma yana yufsidu akhlaqul afrad wal mujtami'at, yana bata ɗabi'un ɗaiɗaikun mutane da kuma jama'a a cikin al'umma. Makanatul kasbu tayyib fil islam, menene matsayar wato neman halal a musulunci? Malam ya ce tabbas musulunci ya sanya ibadoji da dama waɗanda bawa yake neman kusanci da kusanci wato zuwa ga Allah da su. To daga cikin waɗannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu zuwa ga aiki da neman halaliya, kuma ya saka wannan ya zama sababi na ɗaukakar musulmi da kuma samun wato ainihin darajarsa a gurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la an yahtadiba ahadukum huzmatan ala zahrihi khairul lahu min an yas'ala ahadan fayu'tiyahu aw yamna'ahu. Annabi ya ce ɗayanku ya ɗebi itace, ya yo itace a bayansa, ya ɗoro shi a baya dan ya je ya kai wani guri a biya shi, shi ya fi alkhairi a gare shi da ya je ya roƙi wani ko ya bashi ko ya hana shi. Asali roƙo ba abin da ke cikinsa sai ƙasƙanci, kuma ba inda musulunci ya tabbatar ko ya shar'anta ko ya halatta roƙo, babu. Ba ana nufin wai roƙo haramun ba, kada a ji na ce ya halatta, a ma'ana musulunci bai yarda da roƙo ba. To shi yasa manzo Allah ya zaburar ya ce mutum ya ɗauki itace a bayansa ya je jeji ya yo itace ya zo cikin gari ya sai da itacen nan ya samu taro da sisi, wallahi ya fi alkhairi da ya je wajen mutum ya ce ba ni. Ko dai mutum ya bashi ko ya hana shi, in ma ya bashin ya yi asara, in ma ya hana shi ya yi asara. To da haka wannan hadisin ai ina ga a wannan zamanin dai namu na yau ba mu buƙatar ma a mutane sharhi akai, domin kai ka san illar roƙon wani. Duk wanda ka ce yau ba ni, gobe ka ce mai ba ni, jibi ka ce mai ba ni, to insha Allah sai ya nemi hanyar da ba zai ƙara haɗuwa da kai ba bayan mutuncinka ya zube a idansa. Da ya ganka gabansa faɗuwa yake, tunaninsa roƙonsa za ka yi. Da haka roƙo yana zubar da mutunci da ƙima da daraja. Roƙo yana kashe zuciya. Roƙo yana gadar da wulaƙanci. Kai duk abin da ka sani roƙo yana gadarwa. Kuma ko ka mutu iyalanka za ka bar musu abin zub da ƙima, za a ce ubansu maroƙi ne. An gane ko? Amma fa wannan bai tauye bai kuma ruguje tsarin Allah na a taimaki miskinai da marayu da sauransu ba. To mu kuma sai kasance ɗabi'ar mu mu fahimta, domin galiban in na zo magana irin wannan ina ba da uzuri akan mutanen da suke da rauni da kuma wato ainihin Allah ya jarrabe su da babu.
Shin waɗannan sun cika ciki, sun shiga cikin maroƙan da Annabi ya ce sun zama makaskanta ko ba sa ciki? Asali duk wanda bai da shi to so ake a ɗauka a bashi kafin ya roƙa. To amma mu a nan sai Allah ya mana wata ɗabi'a a Najeriya, duk babunka in baka roƙa ba to ba za a baka ba, sai dai yunwa ta kashe ka. To shin idan baka da shi, baka da yadda za ka yi, sai ka je ka tambaya aka baka, kai ma ka shiga cikin wannan? A'a, asali ma mutanenka ne suka cutar da kai, saboda asali su ya kamata su ɗauka su baka kafin ka roƙe su. Wannan shine. Shi yasa zaka ga guraren da suka san muhimmancin dukiya da ciyar da dukiya, zaka samu ba su da mabarata. Ƙasashen da aka san muhimmanci na dukiya da manufar neman ta da tara ta, ba a bara. Ba a bara. Yanzu ka je Saudiya, duk wani mabaraci ba ɗan nan ba ne zuwa yi. Mu nan har tutiya muke, wai ya tafi Saudiya, me ya tafi? Wai bara ya tafi. Wai bara ya tafi. Takanas ya yi biza ya hau jirgi ya tafi, amma me ya je bara ya je. Wallahi za ka sha mamaki. Saboda su bayarwa suke yi. Bayarwa suke yi. Wai wani bawan Allah a Saudiya an koro shi irin wayannan tikarin da ake koro su. To shi ya je can ma sai aikata laifi, sai aka kai shi gidan prison ya shekara 3. To daga ƙarshe dai sai aka fito da 'yan prison ɗin, aka ba su miliyan 5-5, aka dawo da kowa ƙasarsa. To ya dawo Najeriya duka duka ba a yi wata 4 ba ya ragargaje miliyan 5 ɗin. Wai kuma sai ya je gurin wani abokinsa da suka taso tare mai kuɗi, wai yana so ya biya mai kuɗin tikiti ya koma Saudiya ya ƙara yin wannan laifin a mai da shi prison. Kuma wallahi irin dattijan na irin mutanen nan ne waɗanda su ba sa yaudara, ƙarar zai gaya ma abin da yake ransa. Yace shi wallahi in ya koma laifin nan kawai zai ya koma, saboda da safe shayi ne da kwai da kaza, da rana ma haka, da daddare ma haka, ga AC ga shimfiɗa ga. Yace to uban me zan yi a Najeriya? Dan prison ɗin can to ba ƙaramin kuɗi za ka yi a nan ka ci abin da yake ci ba. Laban, shayi, kaza, nama, kuma ko ai kwanaki an hasko prison ɗin Saudiya, kun ga yadda yake. Ba kan ka samu unguwar da zaka gina gida ka gano wannan laifin sai ka daɗe. To amma kaga duk da hakan, duk da wannan ni'imar, amma ai kaskanci ne. Kaskanci ne. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana tulibal mal li amrayn ko li ajalain. Ana neman kuɗi dan abu biyu ne. Li yatasaddaqa bihi wal yastaghni nafsahu anin nas. In ban manta ba lecture da muka yi wancan zuwan da ne Albasu akan wannan mawdu'in muka yi magana. Ana neman kuɗi saboda dalili biyu ne. Dan kai sadaka ka wadatar da kanka ga barin roƙon mutane. Wannan shi duk manufar da ba wannan ba a neman kuɗi, to kana neman abin da baka san manufarsa ba ne. Shi yasa Annabi sai ya fara gabatar da sadaka. Duk wanda zai nemi kuɗi ya kaddara ba buƙatarsa ba ce, buƙatar bayin Allah ce a farko. Sai kuma shi ɗin ya ɗaure ɗan abin da zai iya wadatar da kansa in buƙata ta zo ba sai ya roƙi wani ba. Duk abin da ya saura ya bawa Allah. Da Allah mu a Najeriya mun san wannan manufar ko yanzu? Ai ba a santa ba ma, ba a zo batun an sauka ba, ba ma a santa ba ne akar makallahu. Ba ma a santa ba ne. Mutum ne fa yanzu zai tara abin da wallahu wal azim in ka bashi unguwarsu gaba ɗaya ka ce ya riƙe ta shekara 20 ba zai jijjiga ba. Wai kuna mamaki ba mu da su ne? In ka bashi unguwarsu shekara 20 abincin safe da rana da na dare wallahi ko a jikinsa. Amma sai kai mamaki abin da ya tara me zai da shi, ina zai kai shi, ya zai da shi, Allahu a'lam. Shi yasa daga cikin haɗari da kuma kowa yana ta kallon advantage na arziki ko ba a kallon disadvantage ɗinsa. To daga cikin disadvantage na dukiya wanda sai a lahira zai bayyana shine tsawon lokacin da za a tsaya a tsare mutum a mai hisabi a kanta. Domin manzo Allah ne ya gaya mana, kwandala da ka kashe ka samu ka kashe wallahi sai ka ba da ba'asinta a gaban Allah. Kwandala wallahi sai kai bayani dalla dalla. Da haka iya yadda ka tara iya bayanin da zaka bayar. Ka kusan duk gaskiyarka a tsare ka awa 2 kana ba da ba'asi sai ka shigo da ƙarya ƙarya dan ka kare kanka. Duk gaskiyarka akwai tambayar dan aka zo sai ka dan yi mata rufa rufa. To dan haka waɗannan abubuwan inda abin da suke nuna mana shine mita ka tsantsan gurin ne abin da za mu nema. Me za wa maluhu min aina Min aina iktasaba wa fima anfaq, da dukiyarsa ta ina ya samu kuma yayi tafiyar da su, sai an tambaye bawa akan wannan. Allah ya ba Allah ta'ala ya samu dace. Kuma shi aiki na halal sababi ne na amsa addu'a. Duk wanda ya tsayu kan cin halaliyarsa, in Allah yadda in ya roki Allah zai biya masa. Matukar baya cin haramun, da ya daga hannu ya roki Allah buƙata, Allah zai biya masa. Hadisin manzo Allah sallam ya tabbatar mana da wannan hadisin nan na wannan ar-rajul alladhi yudilu safar ko ash'asa akbar yamuddu yadayhi ila samai ya rabbi ya rabb. Annabi ya ce wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu. Yana ta roƙon Allah, ya Allah, ya Allah, buƙata buƙata ta ce, amma abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, tufafinsa haramun ne, kai yayi guzuri da haram. To ta za a amsa masa? Ta za a amsa masa? Dan haka sai kaga kana ta roƙon Allah, kana ta zuwa masallaci, kana ta kaza, kayi tunanin kamar an ki amsa maka. A'a, ikra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kalli kanka, duba gefe gefe na rayuwa, kaga ina ne kake da matsala da Allah, to wannan ne ya jawo. Yanzu mun lura yau za mu ga muna cikin musibar rayuwa. Kawai samun kuɗi muke muna kashe su, ta ina ya zo ba ruwansa da wannan. Isa manzo Allah ya gaya mana daga cikin alamun ƙarshen duniya za a zo gabar da mutum yake neman kuɗi ba bai damu ba a huwa min halali aw min haram, kuɗin nan na halal ne ko na haramun ne, babu abin da idame shi da wannan. Yanzu ne fa a wannan zamani, a wannan ƙasar, ga mutum ƙiri-ƙiri an san cewa haramun yake, mu'amalarsa ta haramci ce kwata-kwata, amma wallahi saboda yana ya ɗaukan mutane, yana watsa wa mutane tsaba, yana kaza kaza, an mai da shi ma waliyi a cikin mutane. Ba a fi wata biyu ba muke tattauna wani kes ɗin wani mutum a unguwa. An san mutumin nan shahararren ɗan safarar miyagun ƙwayoyi ne, amma kuma ya bi talakawan unguwan nan duka ya ɗauke nauyin rayuwarsu, buhun shinkafa kaza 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 kaza. Da haka duk unguwar an rasa wanda za su tsayu akan ai ƙararsa dan a fitar da dan a nuna hukuma cewa bara gurbi ne shi. Akwai wanda ba an ka zage shi sai inda ƙarfinsa ya ƙare, saboda yana ba shi buhun shinkafa. Kuma kaga an san sana'arsa. Yanzu dan Allah idan da muna da taka tsantsan, zaka yadda wani ya ɗauki abincin haramun ya baka, kasan haram yake ci, ba sai dai ka mutu da yunwa ba. Ka kalli sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani irin hali ne ba su shiga na kunci da yunwa ba, sun ci haramun. To wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Wannan jikin idan ya tashi aka gina shi da haramun, duk tsokar da ta fito da haramun Allah sai ya ƙone ta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk tsokar da ka ci abincin haram ya gina ta ta fito, to makomar ta wucar jahannama. Allah ya kare mu. To akwai abubuwa da yawa a muhadarar, ban fara da wuri ba, lokaci kuma yana nema ya cin mana. Illa iyaka abu na ɗan ƙarshe-ƙarshe da ya kamata mu haska zuwa gare shi ne matsalolin da muke ciki a yau ta fuskar neman kuɗi. Za mu ga dai alhamdulillah matasa, samari da mutane yanzu dai duk wanda ya tashi bai da buƙata irin ya za a iya nema abin yi, ko ba haka ba ne? Abin tambaya na farko, a matsayinka na matashi wanda zaka nemi sana'ar da zaka rufa kanka asiri, abin da zaka fara tambayar kanka, wace irin sana'a zan yi? Wace irin sana'a zan yi? Allah ya yadda da ita ko bai yadda da ita ba? Hanyar neman halaliya ce ko hanyar neman haramci? Kun ga yanzu wannan abin ba mu damu da shi ba. Shi yasa aka zo aka yi ta ruɗan mu kusan shekara ɗaya ko ɗaya da rabi haka, aka dinga kashe zuciyar matasanmu da harkar kiripto. Ko ba haka ba ne ba? Kun ga wannan harkar kiripto ɗin, yaran da ta matasan da ta mai da rayuwarsu baya, wanda sai ya shekara 10 bai ƙara gina wannan rayuwar ba, Allah kaɗan ya san adadinsu. Harkar kiripto ta jawo matasa da dama sun daina zuwa kasuwa inda suke zuwa suke rufa kansa asiri, saboda yana ganin kullum in ya je kasuwa sallamar da ake bashi 1,000 ce, amma yanzu a waya in ya zauna ya buga ya bugo sai ga ya baro $5, $10, in ya mai da ita naira ta zama 4,500, 5,000. To dan me zai fita yawancin aikin ƙarƙashin wani? Da haka ya daina zuwa kasuwa har mai gidan ya gaji ya kore shi. Ƙarshe ya dawo gida ba kasuwar, ba kiriftan, ba dalar, kai wayan ma babu ita dan ya siyar yanzu. Kuma ba yadda za a yi wancan mutumin ya ƙara yadda da shi ya mai da shi kan dukiyarsa. Kaga ya koma baya.
To waɗannan abubuwan duk suna daga cikin abin da aka shigo mana da su, abubuwan zamani da sunan wai an waye, yanzu kuɗi yana intanet. To kuɗi na intanet, kai yanzu a matsayinka na mai hankali, dan Allah in kana da tunani, kullum tambaya na yi lakcoci da yawa akan harkar crypto ɗin nan, tambayar da nake yi, wai yanzu kai in ba mahaukaci ba, ba fa da kai nake ba akar makallawa. Dan Allah, dan Allah ku kalla dai ku gani, a duniya akwai abin da yake kuɗi wahalar samu? Babu ko? To yanzu dan Allah in mutum ba taɓin hankali gare shi ba, ya za ka zo ka ce kawai wai waya ka za ka zo ka ɗauki wani application ka buɗe ka dinga daddanna abu kana dangwala shi kana kaza, wai bayan lokaci kaza a biya ka? Wato hankali kaɗai, lafiyayyen hankali ba zai karɓi wannan ba. In kwa kaga an biya ka ɗaya biyu, to shigo shigo ba zurfi ne. Kai za a baka mutum ɗaya, amma za a cuci mutum 999 a cikin ku 1000. Da haka abin da aka sallame ka, aikin da mutum 1000 suka yi ne aka ba mutum ɗaya benefitin ɗin, mutum 900 sun cutu. Yanzu wannan kashe al'umma ne ko raya ta? Kashe ta ne. Abu na biyu, kaddara kuɗi za ka saka ka juya a baka. Eh, na yi depositing, zan juya su su zama riba. Tambaya, da na juya kuɗin na bayar, ni ne sana'ar? Ni na yi aikin? Ba ni ne ba ko? To na san me aka yi da kuɗin aka samu ribar? Ta iya yiwuwa gidan karuwai ake zuwa ana haɓakawa na duniya duka. Ta yiwu harkar giya da shaye-shaye da miyagun ƙwayoyi ake zuwa ake investing ake dawo min da riba. To a matsayina na musulmi, ya zan yadda in shiga abin da ban san me ake juya ake bani riba ba? To wallahi kar ku daɗa kar ku rage, harkar crypto tana daga cikin abin da da yawa ta gadarwa da matasa talauci a wannan zamanin. Bayan crypto da lokacin da yake kan ludayinsa zuwa yanzu, ka lura matashin da da yake saka riga da hula da takalmi, yanzu yana sa irin su? Ya dawo baya saboda ya shiga harkar haramci. Yaro ne za a ce maka a crypto ya baro kuɗi, ya shi ma ta fashe, ya samu miliyan 2 a wata 2, sai ka ga miliyan 2 ka neme ta ka rasa. Wannan ba ishara ba ce ba? Saboda haka jama'a, mu riƙe sana'ar gam, duk kankanta sana'a kan mu raina ta, duk kankanta sana'a in dai ta halalce, kar mu ji kunyar yi kuma kar mu raina ta. Abin da yake damun mu matasa a yau, gaggawa da kuma sai na yi sana'ar da waddu wanda ya ganna a sana'ar ya san babu kaskanci. Kwanaki muna karatu, wai sai wani ke tambaya ta, wai shin ya halatta a ba mai shushe yana aure? Ma'ana wai sana'a, tunda muna magana akan bai dace wanda bai da sana'a a bashi aure ba, sai ke ganin sana'a shushaina ta kai mutum ya riƙe mace. Sai na ce to ka raina sana'a shushaina? Sai na ce to bari in baka misali. Na ce dan shushaina a yanzu wanda yake wanke takalmi, yake ɗinkin takalmi, za mu tashi da safe kowa zai tafi harkokinsa, ko wani kasuwa, wani ma'aikatarsa, wani ina ne. Duk sanda zaka fita, takalminka in ya ƙura zaka so a ɗan wanke mashi ka fita tsaf. Na ce masa yanzu nawa ake wankin takalmi? Ya ce ₦100 duk kafa ɗaya. Na ce to shikenan, muƙaddara mai shushe nan unguwarku kullum ta Allah daga safe zuwa hantsi zuwa 'yan kasuwa, kowa ya fita kasuwa, yana wanke takalman mutum 20. 100 100 so 20 nawa? 2,000 ko? To mai shushe nan da kake rainawa kake cewa bai isa a bashi aure ba saboda yana samun 2,000 kullum yana wanke takalmi kafa 20, wanda banda sauran wannan, banda sauran ribar kafa, a ya dinke takalmi in ya tsinke, ko ba haka ba ne, ya ɗanyi kaza, ya ɗanyi kaza, dan kusa da kaza. Na ce to kai da kake tambayan nan, kai da kake ganin kana fita kasuwa ka zauna a shagon atamfa da leshi, fanka ta hura ka, a tashi a kasuwa nawa ake sallamar ka? Na ce to in ba wasa ba, abin da mai shushe na yake haɗa balance a wuni ɗaya, sallama ka ce ta kwana 4. Gashi dai kuma shi ya wanke takalmin kafarka da ka taka, domin kai ta yiwu 500 500 ce kullum ko 1,000 kake fakejin da ita. To shi kuma wannan kullum zai wanke takalmin 2,000, zai sana'ar 2,000. 2,000 sau 30 nawa? Ba 60,000 ba? To kaga duk malamin makaranta da yake aiki a ƙarƙashin gwamnati tun daga level nawa, malam ku ne ma'aikata, mai 60,000 ai ba ƙaramin ma'aikaci ba ne ko a wata, mai level 6. Kaga duk aikin da kake da wanda yake karantawa a private da ta gwamnati da kaza, kafin ka samu albashin mai shushe yana na wata, sai ka daɗe. Banda albarkar kasuwa, banda albarkar kasuwa. Yanzu ka lissafa 60,000 sau 12 nawa? 620,000. Yanzu duk mai shushe yana haɗa balance ɗin 620,000 a shekara. To ko a garin mahaukata za a bashi aure.
Ko ba haka ba ne ba? To da haka abin da muke kalla a sana'a, ba ma kallon rufin asirin da take mana, a'a, kallon da muke bata arziki, kuma ƙarya ne, ba sana'ar da ba arziki a cikinta. Duk wata sana'a wallahi ana kuɗi a cikinta. In ba kai kuɗi ba, aƙalla ta rufa maka asiri. Yanzu duk sana'ar da ka shekara 10 kana yi kafin Allah ya sauya maka, me za ka ce wannan sana'a? Sai godiya, saboda a shekara 10 nan baka roƙi wani ba, baka nema gurin wani ba, baka kaskanta ba, baka tozarta ba. To da haka idan muka riƙe sana'o'in nan da muke gani ƙananu ƙananu, shi sa Annabi ya ce mafi alherin abin da mutum zai sa abinci a bakinsa shine abin da hannunsa ya samar. Yau kuma masifar da muka shiga, ba sana'ar da muka raina irin sana'ar hannu. Yanzu nan sai ka zo ka samu mai rake yana tura wilbaro a garinku yana siyarwa, sai ka miƙa mai ₦50 ba a wulakance, ba ni rake na ₦100. Eh, ba komai, ya karɓi ɗarinka ya baka rake. Ka dawo bayan shekara 10 ka ga wannan mai raken shi zaka gani, wani ne ba shi ba. Ai Bahaushe ce da na gaba ake gane. Zai wahala a hira da wani attajiri a ƙasan nan ya ba da labarin rayuwarsa, ya faɗi sana'ar da ya yi lokacin da yake talauci, yake samartaka, ka ji cewa wata sana'a ce ta ku zo mu gani. Sai ma kai mamaki, da wannan sana'ar ya fara tashi, da wannan sana'ar ya zo inda ya zo. To haƙuri ake buƙata, bi sannu ake buƙata, ba gaggawa, ba ha'inci, kai riko da gaskiya, kai riko da amana. In an ɗora ka amanar dukiya, ka riƙe ta gam, ka ga yadda Allah zai yi da kai. Amma yanzu abin da ake ta ruɗan mu, ai ɓata lokaci ne ka rayu a ƙarƙashin wani. Ah, to duk duniya wa ka taɓa ganin ya rayu a raɗin kansa? Ka kai duk duniya akwai mai darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ƙarƙashin waye kasuwanci? Nana Khadija, mace ma matarsa. Kafin ita yayi kiwo, Larabawan Makka sun bashi kiwo, ya musu kiwo sun biya shi. Shi yasa Allah ya ce ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at'am wa yamshuna fil aswaq. Saboda me? Saboda kafirai ne suka kalubalanci manzon Allah, suna masa izgilanci. A to wannan wani irin manzo ne, shi ya ce Allah ya aiko shi, kuma gashi yana fita kasuwa kuma yana cin abinci. A mali hadha rasuli ya'kulu at'ama wa yamshi fil aswaq. Ye wannan wani irin manzo ne, yana cin abinci kuma yana fita kasuwa? A'a, laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Ai kamata ya haɗo shi da mala'ika, a ɗauke mai cin abinci, a ɗauke mai nema. Aw yulqa ilaihi kanzun, ko a saukan masa da taskar dukiya, ya zamto duk abin da zai buƙata kawai ɗauka zai ya siya. Allah ya ce ba haka sunna ta take ba. Eh, ba haka sunnar Allah. Sunnar Allah, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wa minal mujahadati an taquma bi talabil halali lita'kula wa tashrab wa sa'iri a'dharul hayat. Wannan shine sunnar Allah. Tunda har Allah annabawa ma bai bassu ba, bai sauka musu da kabakin arziki daga sama ba sai da suka nema. Wallahi sai ka nema zaka samu. In dai baka nema ba, to kana nan a zaune zuciyarka a mace, wani zai zo ya nema a gabanka, ya fara a gabanka, ya zo ya wuce ka. Ƙarshe gobe da jibi da gata zaka hango shi inda idan aka ce ka je tsakaninka da shi sai jami'an tsaro sun baka dama. Wannan shine rayuwar. Saboda haka mu dage mu nemi halaliyar mu, kan mu raina sana'a, kuma kar ka ji cewa akwai wani abu a rayuwa da kake kai wani tafarki wai ya hana ka neman halal. Jama'a, a lura da wannan, saboda yana wannan magana saboda akwai yan ustazai iri na a nan. Galiban ustazan nan, to alhamdulillah ma ai yanzu rayuwar ta nuna mana a zahiri, ba sai an gaya mana ba, ko ba haka ba ne? Da ne ustazu sai ya makale a masallaci da islamiyya, ba abin da yake yi. Amma yanzu muna nan ma a Kano muna ta programs, ustazu tsaya da kafarka. Kwarai da gaske, wallahi wallahi in baka nemi kuɗi ba, ba su baka yasu ba. Na rantse da Allah. Duk yadda take son ka, wallahi kar ka ga wai malamin is kana rera mata Qur'ani, kana mata qira'a da idigami mutamasilin da mutaqaribaini, wallahi in ka je ƙofar gidansu baka da shi, zaka sha wulakanci. A nan zaka gane duk wannan akar makallawan da ubanta yake gaya maka duk ta banza ce. Da haka ka tashi ka nema, kar ka raina sana'a. Ware lokacin da zaka ba addinin ka gudunmawa, ware lokacin da zaka fita kasuwa. Kar su ruɗe ka da cewa wai ai ku bayan Allah ne, ahlul lahi, ba ruwanku da duniya. Ƙarya ne. Yawwa, samu kuɗinka, shi mai kyau, sha mai kyau, Allah ya baka dama, makale mai kyau, hau mai kyau, duk wani tamattu'i da ake a rayuwar duniya je ka yi. To akwai ma wanda ya iya cin kuɗi irin wanda ya samu kuɗi kuma ya san Allah? Ai kuɗin kansa sun fi jin daɗin su je hannun wanda ya san Allah. Ko ba haka ba ne? Ga Qur'ani, ga hadisi, ga fiqhu, ga addini, ga gemu malam, ga wando a ɗage. Ko ba haka ba ne ba? Sannan ga kuɗi. Kai ni na yi wani analysis na lura, wallahi kuɗi sun fi wa yan izala kyau. Ko ba haka ba ne ba?
Za ka samu duk gaye ya ƙare. A dama tun kan kuɗin su zo ana packaging, ko ba haka ba ne ba? Kafin kuɗin su zo ana ƙoƙarin yadi dai ga su kala biyar, amma ba za ka taɓa ganin shi da datti ba. Duk yadda aka yi dai za a ɗan samu a ɗan yi koya a fito tsaf tsaf. To ina kuma ga kuɗi sun zo, kaga min babi aula. Da haka jama'a matasa, a ƙoƙari a nemi kuɗi. Mata ko kuma ina ba ku shawara, ku riƙe ustazan nan, suna da future mai kyau a rayuwa. Kar ki zo ki wulaƙanta shi, bayan 'yan shekaru wallahi ya zo ya zama wani ki ce wallahi kuma fa wallahi tsohon saurayi na ne. Eh wallahi ko ya sayyadin mu ne ma kawai dai abubuwa kaza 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 kaza. Yanzu kuma ya sayyadi ya zama miloniya, ko ba haka ba ne ba? To Allah ta'ala ya sa mu dace. Ubangiji Allah ya iya mana, Allah ya daidaita, ya tabbatar da digadigan mu akan neman halaliya. Allah ya buɗe mana kofofin arziki. Halin da muke ciki a wannan ƙasa na kuncin rayuwa da talauci da rashin ayyukan yi, Allah ka warware mana. Wannan shugabanni namu Allah ka shirya mana su. Allah Ubangiji da haƙoƙinmu da ke hannunsu, Ubangiji Allah ka ba su ikon sauke mana. Allah ka ba su ikon sauke mana. Allah duk wanda yake da buƙata ka biya masa. Matasa samari masu son aure babu hali babu sana'a, Allah ka kawo musu, Allah ka hore musu, Allah ka walwata musu. Mata da suke neman mazaje na gari, Allah ka kawo musu, masu addini, masu ilimi, masu nagarta, kuma masu hali da yalwa, yadda zaki je ki ji daɗi, ku yi musaffar Qur'ani, ku yi tilawa, ku yi tadribi, sannan ya shigo miki da kaji. Ko ba haka ba? Kin ga wannan akwai abin da yafi wannan daɗi, a biya Qur'ani a ci kaji, ko ba haka ba ne ba? To Allah ya iya mana baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sana'a sa'a ko? Shine tambayar da muka yi da farko, me kake so? Me ka iya? Wanne taimako zaka bai wa al'ummarka? Wacce sana'a zaka yi domin ka tsaya da kafafunka ka samu kuɗi? Shine rayuwar. Shine kuma abin da ya kamata a ce kowa ya kula da shi. Don haka kamar yadda aka umarce mu da mu bauta wa Allah, mu tsayi da salloli guda biyar, to kuma haka Allah maɗaukin sarki ya ba mu dama cewa mu tashi mu nemi duniya saboda mu gina lahirar mu da ita. Duk annabawan Allah, kamar yadda na gaya muku, babu annabin da ba shi da sana'a. Duk annabawan Allah sai da suka yi kiwo. Babu wani annabi da Allah ya aiko face sai da ya kiwo. Ai kiwo shi ma sana'a ne. Kuma yana cikin mata'ul hayatid duniya da jiya malam ya gaya muku. Wal an'am, to waɗannan dabbobin, ƙananan dabbobin nan, babu annabin da bai yi kiwon awaki ba. Sa bai suke cewa wala anta ya rasulullah, har kai ma manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce wala ana, hanni ma kuntu ar'aha li ahli Makkah ala qararit. Ina yi wa mutanen Makka kiwo, ya karɓo na can gidan, ya karɓo tinkiya biyar, ya karɓo rago biyar daga can, ya karɓo akuya kaza, ya tattara, ya san na kowanne gida da ya karɓo, sai ya fita bayan gari sai ya je ya kiwo. Kuma idan ya dawo bayan rana ta faɗi, kowanne su biya shi sakamako. Sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya yi kasuwanci na ƙasa da ƙasa. Je ki karanta Li'ila fi Quraish, shine sana'ar mutanen Makka. Rihlatar shita'i was saif, lokacin sanyi da lokacin zafi, za su tafi daga Makka zuwa Yaman, daga Makka zuwa ƙasar Siriya, ƙasar Sham, su saya su sayo. Shi yasa a duk duniya babu sana'ar da take kawowa kuɗi faka-faka yanzu yanzu nan sai ka zama capacitative ɗan kasuwa kamar saye da sayarwa. Wallahi saye da sayarwa a duk duniya ba abin da ya fi kawo maka kuɗi yanzu nan. Yanzu nan saye da sayarwar nan fa ko na fili, sai ka ga wani yanzu nan ya ko ba ka ba cikin fa'awa ɗaya ya bubbuga wata harka ta fili, shikenan sai ka ji ya tashi da miliyoyin kuɗaɗe. Saye da sayar wannan ko ba haka ba za ka iya sayan ƙarago ka ijiye, sai ka ga idan lokaci ya yi yau ko ba haka ba dandanan sai ka ga ka kai labari, sai ka ga da abin da ya yi kama da haka da shauransu. To saboda haka harkar saye da sayarwa babu harkar da tafi ta kawowa kuɗi. Me sana na Khadija dai ma fitar zaman miloniya, kuma annabi ne ya mata wannan kasuwancin. Tunda take kasuwanci bata taɓa samun alkhairi ba, amma da annabi ya shiga cikin harkar, saboda ya san yadda ake saye, ya san yadda ake sayarwa, kuma ya san yadda ake yin mu'amala da kwastoma.
Ai ya kamata a matsayinka na mai haja da ka sayo kayanka kake so ka sayar, ai ya kamata ka iya mu'amala da mutane, ba kamar yadda mutanenmu suke ba. Yanzu sai ka je shago ka fa awa ɗaya kana tsaye, ka je da kuɗin ka fa ciniki za ka yi masa, amma ya ɓata rai mai shagon. Yau kana magana ma fa just muzurai fa yake maka. Ba ni fulawa, ya wani ɓata rai sai ka ce ma fa roƙonsa za ka yi. Yau ni duk duniya ban ga mutanen da suke nema fa wannan ɗabi'ar baka dan banda mutanen mu bakar fata. Amma yanzu nan kasuwa ka je ka ta kai zaka sayi yadi, zaka je Inyamur yana na hajiya wa Alhaji yo zo ka dudduba kai kaza kaza. Yau ko baka bai tare kai baka gurin zama ya ja ka, amma yanzu wai nan mutum ɓata rai yake yi, ɓata rai yake, wai ka je zaka yi masa siyayya. Larabawa dai ma fa ka je ka gani dai ma yau wadda sakin fuska da kaza da ruwa da kaza da kaza, dudduba kaza kaza. Larabawan da suke ta'ammuli da Hausawan ma har Hausa suke koya, har Hausa suke koya, mu'amala mai kyau. Wannan kuma shine ɗabi'ar manzo Allah da ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq. To saboda haka kadan ka zama ɗan kasuwa ya kamata a ce ka zama mai mu'amala, mai sakin fuska, mai haba haba. Ba wai dai ma fa ka zama ne ma fa a ce ka dinga sakin fuska ne fa haka nake. Yau ka ɗaura fuska, ƙarya ne wallahi. Babu wanda fa ko ba haka babu wanda yake haka yake. Yau ka iya mu'amala mai kyau da sakin fuska ma fa, ma ka je sayayya da sayowa kaza kaza. Yau ni da akwai gurin da wallahi ba zan je ko ba haka ba sayayyar ko da buƙata nake, saboda babu sakin fuska, ba mu'amala mai kyau. Yau kai wa mutum sallama ma kunkune da wannan kamar zagin ka yake ma a ciki. Babu bai yi wannan ba. Saboda haka ka zama mai mu'amala mai kyau. Annabi yayi kasuwanci sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ya saya ya sayar. Za mu ga babanmu Annabi Adam noma yayi. Da Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hina, ai yayi noma. Da kuma Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun, kaga yana nuna za mu iya noma a bayan ƙasa. Kuma babu duniyar da za mu iya zuwa mu rayu a duk cikin duniyoyin da aka gano sai wannan duniyar. Domin Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ɗauki Annabi Nuhu, shine fa wanda a tarihin duniya shi ya fara sassaka jirgin ruwa. Jirgin ruwa wanda aya ce daga cikin ayoyin Allah. Yanzu da zaka ɗauki dutse ka jefa sai ya nutse, amma ka kalli kago guda a wata 6 ana loda mar kaya, sannan kuma a wata 6 fa ana saukewa, amma shi kenan. Direction kuma wani jirgin ma yake ɗauka ya ketsa ruwa. To shi yasa Allah yake ta buga misali da shi. Kaga Annabi Nuhu kafinta ne. Annabi Zakariya, manzo Allah ya ce kana Zakariya alaihi salatu wassalamu najjara, sana'a ta kafinta. Yau kafinta za a yi kujera, kafinta za a yi kaza. Ma fa yanzu harkar kafintanci da aka zamanantar da ita, alherin da ake samu Allah yayyawa da shi. Yau kafintanci ko ba haka ba, to za ka aurar da yarka za ka saya mata waɗannan katakwayen dai ko ba haka ba, abincin garan nan kuɗi yake ja sosai ko ba haka ba. Yau saboda katako dai ma abincin gara ne da kiciciya ne ma fa, amma kuma kaga yau alkhairi fa ake samu. Kuma yana daga cikin alkhairinsa kamar yadda malam ya ambata mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hadisin Subai'iyya bintul Miswar, an tambayi Annabi ayyul kasbi afdal, wai cikin da harkar nema wai wannan nema ne ya fa falala? Sai ce bai'ur rajul, ko kuma sai ce dai ma fa amalur rajulu biyadi, aikin da zaka yi da hannunka. Shi yasa manzo Allah wata rana sai ya daga hannun wani sahabi, duk ta ji maza ga wannan duk ta faffashe ta yi kanta. Manzo Allah ya ce wannan hannun ina son sa, Allah da manzo Allah suna son wannan hannun, saboda ba hannu ne da yake yin sata ba, hannu ne da yake ƙoƙari ya nemi na kansa. Shi yasa ake cewa barawo da yake ɗaukowa kayan wani, ba fa hannun ba fa ake yankewa ba. Inda zai yi haƙuri bai sato abin da ya sato ba, Allah daman ya ƙaddara wannan abin da kika sata ke ɓarauniya, wannan abin da kai ka sata kai ɓarawo da'u fataken dare, da ka yi haƙuri rabanka ne Allah ya tsara, da kai haƙuri za ka same shi ta inda ya kamata, amma sai kai gaggawa. Yasa manzo Allah ya ce kada jinkirin zuwan kuɗi ya sa ka neme shi ta hanyar da take ta saba wa Allah. Ko dai fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ko dai ku ji tsoron Allah ku kyautata hanyar neman ku. Sannan ɗinki Aka ce ɗinki, wanda ya fara kimiyya na ɗinki ne ma fa Annabi Idris da Annabi Yahaya. Duk wannan duka. Sannan sana'ar nan ta fawa, yawwa, fawa cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da akwai masu fawa. Me yasa da manzon Allah ya zo shi yana magana akan maganar layya ya ce ba za a biya wanda ya yi sana'ar fawa da abin da ya gyara na jikin dabbar ba? Sa Abdullahi dan Mas'ud aka ce sana'ar su kenan fawa. Sannan sa Annabi Hudu alaihi salam aka ce shi ya fara yin fawa. Yawa, kaga sana'a ce, duka abubuwa ne masu asali, masu tushe, masu kaza. Kuma idan ka dawo sana'o'inmu na gargajiya, ɗauki misali yau sana'o'i guda 15, ai za ka ga sana'a ce ta gargajiya kuma har yanzu bata mutu ba, kuma idan da za ka inganta ta za ta baka ma'ana. Amma za ka ga sai ka ga ɗan uwana matasa, ko baka ba, matashi kawai ya zauna ya ce bani da sana'a, bani da kaza, bani da kaza. A cikin bayanin malam ya biya kowa sana'a, musamman matasa yan uwana, kowa sai da Annabi ya bashi aiki. Sai dai kawai ka ce ba za ka yi ba. Shine me yin itace da Annabi ya faɗa ba shine sana'ar da manzo Allah ya biya kowa ba. Kowa fa ya baka, amma yanzu mutum fa yana gani yawa ba zai yiwu ba, ya dan ko ba haka ba, ya je ƙofar gidansu ya dan makale, yau ya ce ko ba haka ba, ke din ne ma fa yau kaza kaza kaza, sai ga ina bai ma'ana ba. Ko ba haka ba, sai ga bai yi ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama ya biye kowa dai ma fa aikin da ya kamata a ci. Kun ga yanzu sana'ar nan ta dinki, da can fa ana yin ɗinki, kuma a yanzu ma ana yi. Dan Allah yanzu matashi ya yi haƙuri ya je shi ya koyi sana'a ta ɗinki, duk wulaƙancin da ogan zai masa shekara 1, shekara 2, shekara 3. To amma mu matsalar mu gaggawa ce da mu, so muke yi faka faka kawai, sha yanzu magani yanzu, mu kwashe yanzu yanzun nan. Sai mutum sai ya je shi sai ya koya. Dan Allah yanzu rufin asirin da ake samu ta hanyar sana'ar ɗinki, Allah ai yayi yawa da shi. Ko da yaushe ɗinki ake yi, ko da ba ɗinki mai kwalliya da ado ba, ko ma ɓangaren iyaye mata ko ma ɓangaren maza, ko da yaushe aka ce ka kyautata sana'arka, ka iya ɗinkin, sannan kuma baka alkawari kana sabawa, kuma ka iya yin mai kyau ɗinki, sai dai ka gudu, sai dai ka rufe shagonka. Gashi kuma hanya ce ta halal wanda wani lokacin zaka karya allura, za ta nitse ma, za ta soke ka, za ta yi kaza. To kaga alkhairi ne mai tarin yawa. Sannan cikin sana'o'inmu na gargajiya da akwai kira, da akwai sana'a ta kira dai ma fa yanzu zai wahala ka samu a ce yau ka lissafa yanzu da akwai dai ma fa unguwannin da sunan wata unguwar, unguwar maɗinka. Zai wahala ka samu matasa guda 10 'yan unguwar, wani ma sana'ar gidansu ne ma fa, amma shi ya watsar, yana ganin ya fi ƙarfin haka. Shi yasa iyaye, matuƙar muna so mu samu gyara, to tun 'ya'yanmu suna firamare, naziri, ya kamata mu koya musu sana'o'in da muka taso da su a cikin gidajenmu. Babu gidan da ba su da sana'a duka gidajenmu idan ka ɗaga. Babu gidan da babu sana'a. Za ka samu iyaye mata suna da sana'a, maza ma kuna su ma kuma suna da sana'a, ko noma ko kiwo. Amma yanzu za ka samu mutum daga unguwar makera ya fito, amma ba zai iya maka ko ba haka ba, ba zai iya maka lauje, ba zai iya maka ba, ba zai iya kuɗa maka shi, ba zai iya yi ba. Yawa kuma daga ko ba haka ba, Jos kuma da ya tashi dai ma fa daga wace unguwar zai ce unguwar makera, babu kuma abin da ya iya. Sai kuma ka tambaye sai ya ce kuma ba shi da sana'a, gashi kuma dan unguwar makera ne. Yau ko ba haka ba, ba dai ma ba ta nan garin ba, kusan kowanne gari idan ka je ka da akwai fa unguwar makera, ko ba haka ba, da akwai unguwar makera, akwai unguwar dukanci, da akwai kaza, amma duka mun watsar da su, ba za mu yi ba. Domin mai dai ma fa saboda girman kai, mutum fa yana ganin na yi sakandare, na yi kandi, bai yi ma'ana ba wallahi, wai na zauna dai ma fa da ziga zigi na busa wuta ne kaza. Yau za ka zauna kuwa cikin talauci, yau sai kai sati guda baka riƙe ₦50 ba wallahi. ₦50 tafi ƙarfin ka dai ma fa, kana so ka ci maro maro, kana so ka share kyau, wallahi ya gagare ka. Sai dai fa abokinka ya je Legas ya nemo kuɗi, ka ce kai shege dai ma fa me zan dan samu ne, ba abin da za ka samu. Sai dai ka zauna fa a bakin titi, kuda ya tabin bakinka wallahi, kai ta tsaki. Eh, ko ba ka ba, kai ta tsaki ka ce ko ba ka ba Allah ya isa, ba wani Allah ya isa. Ba za ka yi ta ganin motoci suna ta wucewa, za ka yi ta yin mafarki. Ko ba ka ba, za ka yi ta mafarkin ka baka kwanta bacci ba, domin yanzu mafi yawanci yan uwana samari a zaune muke mafarki.
Yau a zaune ba a kwanta bacci ba. Sai ya ce ko ba haka ba, kai ma faɗan bala'i wata miliyan 2 nan ta shigo, ana ga harka ko ya kace za a kwashe. Za a yi ta mafarki dai ma fa haka kai ta haɗiye yawu, ka ga yarinya kana so, yau kai ta haɗiye yawu, babu kuɗi, babu capacity, baka da capacity. Yau je ka nemi kuɗi. Yau kuma Allah bai taɓa cewa wai iya su wane ne za su nema Allah ya ba su ba. Allah da yake baiwa karuwa kuɗi kana tunanin shine kuma ba zai baka ba. Allah yake baiwa mazinata, 'yan luwaɗi, makaɗa, masu saɓan Allah, masu sana'ar taba, masu sayar da sholisho. Kai yanzu idan ka ɗauki hanya ta da Allah kuma ba zai haka ba. Sai dai kawai ka saka wa zuciyarka mutuwar zuciya, amma idan ka tashi ka nema, wallahi Allah maɗaukin sarki zai baka. Fawa ɗin nan sana'a ce. Yawa sana'a ce, domin zai wahala gari ya waye ba a ci nama ba misali. Yawa sana'a ce mai kyau a ce matashi ya kama guri, ya samu tukuba, ya gyara, ya daure, ya kaza da kaɗan da kaɗan. Yawa sannan sana'an nan ne ma fa ta aski sana'a ce, sana'a ce ta hannu da akwai rufin asiri. Yau da akwai sai ka ga cewa ai kamar kaza kamar kaza, amma sana'an nan ta fawa ko ba ka ba ta aski sai ka ga ba iya askin ake ba, da akwai abubuwa da yawa, za ka yi ƙaho, za ka yi kaza, za ka yi kaza, kuma sana'a ce kuma gado ce. Noma ma haka, noma ma daman sana'a ce. Noma na doke tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya taras. Yau ko ba haka ba, kiwo ma haka. Kiwo ma kaga abu ne wanda yake duka mai kyau wanda musulunci ya karanta, rini, dukanci da kasuwanci da tono. Yau tonon rijiya yanzu sai ka ga cewa rijiya za a tona maka, sai ka ji an ce mafi karanci an yi maka sauƙi a ce ka 80,000. Yau dai ma fa a nan ma fa kenan dai ma fa arha ma kenan da arha ce kawo 80,000, tono ne kuma na rijiya 80,000. Gona sai ka ga matasa mutum biyar, in dai baka so jikinka ba, in dai baka so jikinka ba a damunan nan sai ka tara kuɗaɗe. Yawa matasa sai ka ga samari sun yi kwamba su biyar, Malam Ahmad, sai su karɓi gona naira 70,000, 80,000 su nome ta ma fa a yanzu. Ha gani su nome kuma su tashi da 'yan canjin su. Yau kai kuma kana zaune kana ta abubuwa, ai kai ko ba haka ba, hatta kama wai mutum yake, wai mutum wai baya zuwa gona, burgewa ce? Me dai ma fa na burgewa dai ma fa, wai ni bana zuwa gona wallahi, ni ma fa rabona da gona na manta. Sai me kuma? Yau sai me? Bai yi ma'ana ba kaga, sai dai mutum ya ta zaman banza ya ta abubuwa. Ga sana'o'i na zamani. Sannan kadan za ka yi sana'a, ka yi ƙoƙari ka ga cewa sana'ar da a garinku ake da buƙata. Wa tuksibul ma'dum, me babu shi ka kawo shi, kada ta zama sana'a ta gasa, kada ku zama masu yin sana'ar gasa kamar ta mata. Wance ta sayo gyaɗa yau tana ɗan samun dai mafa alheri, ni ma sai na sayo. Sai ka ga cewa idan ka bi layi ɗaya sai ka samu masu sayar da gyaɗa sun kai mutum ta, ko ba haka ba, 10 yau, ko ba haka ba, su jeri dukansu a bakin titi. Amma kuma mata suna da tawakkalin da tana ji cewa wallahi ita ma za ta samu. Shi yasa sai kaga ta soya din kuma tana samu da shauransu. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. To saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci mu kalle su. Da akwai sana'o'in da wani sai ga kaskanci ne ba zan yi ba. Yawa yanzu a ce matasa mutum biyar su haɗu su ce mu kawai za mu buɗe shago, za mu gyara shi, za mu inganta shi, yau kawai sunansa shagon wanki da guga, mu ne za mu dinga yi. Ko ba shagon wanki da guga, wallahi alherin da za su tara fa a shekara, Allah sai ka riƙe baki, sai ka riƙe baki. Yawa domin la'alla ma Bashir a so yake zai kai da wanki da guga, daman sun iya fitar da kaya. Yawa sun fa iya fitar da kaya da can la'alla wani kwari za su tafi su je su wanke su shanya. Yawa su yi ni suna yi tun safe har magariba, daman sun tanadi komai nasu sun tafi. Yawa su yi guga su gyaggyara su saka shi a leda su yi kaza, la'alla set ɗaya su ce duk set ɗaya ₦500, in dai suna yin mai kyau wallahi za a wannan. Yawa su goge su gyara su inganta, zai ka kawo masa set 10 za ka kawo masa 100.